Masu kallo na, barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu. Insha Allah a yau za mu fara yadda zango ne a ƙasar Venezuela, inda shugaban ƙasar yawa mai kuɗin duniya Elon Musk tayin damban keji, wanda ya kalubalanci cin zaɓen da ya yi a shafinsa na Twitter da ake kira da X a yanzu. Elon Musk kuma ya amsa wannan tayi nasa, yayin da 'yan kallo a faɗin duniya suke sanya ido su ga ina ne za a fafata wannan dambe. Amma tambayar da ita ce, me kai Elon Musk ga kalubalantar shugaban ƙasa ɗungurungun? To masu kallo na, duk a cikin bidiyon namu ne yau za ku ji cewa abokan dabi biyu, Rasha da Amurka, sun yi musayar fursunoni a karon farko tun bayan yaƙin cacar bakin su wato Cold War. Za ku ji cikakken bayani. Kasashen Laraba sun yi korafi akan yawan 'yan ƙasar Pakistan da ke zuwa nahiyar gabas ta tsakiya bara. Kazalika za ku cewa gwamnatin ƙasar Zimbabwe ta kama wasu masu fafutuka 18 sakamakon barazanar barkewar gagarumin zanga-zanga a faɗin ƙasar. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Mai kuɗin duniya na ɗaya Elon Musk ya taro match ba shi da 'yan wasa. A kullum bai da aiki da ya wuce tsokanar faɗa a shafin sada zumunta na Twitter. A wannan karan tsokanar faɗan nashi ta kai shi ƙasar Venezuela, inda ya tsokano shugaban ƙasar ɗungurungun Nicolas Maduro. A tsakanin kwanaki 4 da suka gabata, Elon Musk ya yi rubuce-rubuce har sau 50 akan Nicolas a shafinsa na Twitter. Zan muku bayani dalla-dalla akan rubuce-rubucen nasa. A ranar Lahadin da gabata ne hukumar zaɓen ƙasar Venezuela ta sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara, inda Maduro ya lashe zaɓe. Maduro ya shugabanci ƙasar na tsawon shekaru 11. A tsakanin waɗannan shekaru an sha zarginsa da yin magudi a zaɓe. Shi yasa babu wanda ya mamaki da jin wannan sakamako. Jami'ar adawa ta isar da kokenta ga duniya, inda ta ce magudi ya kamata a wannan zaɓe ita ta lashe. A nan ne Elon Musk ya bakin su ya ci musu albasa. Tun daga ranar Lahadin mai kuɗin duniya ya sauke kayansa a shafin sada zumunta na Twitter, inda ya fara sharhi akan shugaban ƙasar na Venezuela. Sharhinsa na farko na cewa dan mulkin kama karya Maduro kaji kunya. Washe gari da safe ranar Litinin ya ƙara sakin wani, inda ya zargi Maduro da yin damfarar ƙuri'u. Wasu dai sun yi tsammanin cewa magana sau biyu akan shugaban ƙasa ta isa haka, Elon Musk ya faɗi zuciyarsa. Sai dai shi Elon yana da nashi shirin na daban. Washe gari kwazon ba zato ba tsammani ya ƙara sakin wani, inda ya ce ina zuwa gare ka Maduro, zan ɗauke ka zuwa Gimto akan jaki. Kun ji irin abin da yake gaya wa shugaban ƙasa ɗungurungun. Shi dai Maduro yana gefe bai ce komai ba, amma bayan da Elon Musk ya rubuce-rubuce har sau 48 a kansa sai ji cewa ya isa ka ba zai ɗauka ba. A wannan taƙi ne ya ƙalubalanci Elon Musk zuwa damban keji. Ku saurari wannan.
Te fuiste de boca Elon Musk.
Elon Musk, duk wanda ya ce zai ja da ni bushewa yake yi. Elon Musk, duk wanda ya ce zai ja da Venezuela bushewa yake yi. Elon Musk, idan kana son faɗa ka zo mu buga. Elon Musk, a shirye nake, ni ɗaga Bolivar da Chavez, ba na tsoron ka. Elon Musk, ka zo mu dambata a duk inda kake so.
Estoy listo.
Kar ku manta cewa shugaban ƙasa ne. Bayan wannan sanarwa ƙwallo ta koma ƙasan kafan Elon Musk, sai rage gare shi ya buga ta duk inda yake so. Ai kuwa shegari Elon Musk ya wallafa cewa ya amsa wannan tayi nasa na damban keji, har ma ya ƙara masa da alƙawari. Ya ce idan har shi ya doke Maduro, to Maduro zai sauka da kan kargan mulki na har abada. Idan kuma Maduro ya doke shi, zai kai shugaban ƙasar na Venezuela duniyar Mars kyauta ba tare da ya biya ko sisi ba. Sai dai tun daga wannan lokaci Maduro bai ce komai ba. Amma kuma akwai dalili. Ya yi maƙudi a zaɓe, ƙasarsa na cikin zanga-zangar tashin hankali, yana fuskantar matsin lamba ƙasashen yamma. Waɗannan matsatsalu kaɗai sun ishe shi ba tare da ya haɗa da Elon Musk ba. Wannan dai ba shi ba ne karon na farko da Elon Musk yake tsokano shugabannin ƙasa. A shekarar 2022 ya tsokano shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Putin bai kula shi ba. Washe gari a shekarar 2023 ya tsokano abokin shi ɗan kasuwa mai kamfanin Meta Mark Zuckerberg, inda Mark Zuckerberg ɗin ya biye musu ya ce a haɗa musu damban keji. Duniya ta yi dagon ta gansa a keji, amma hakan ba ta faru ba. Wannan shine halin Elon Musk, ya tsokano dambe, in aka zo damben kuma a neme shi sama da ƙasa a rasa. Tambayar da ana ita ce, me yasa a wannan karan Elon Musk ya rasa wa zai taɓo sai shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro? Hakika dai gwamnatin Maduro wata gwamnati ce da ake kira da socialist government a turanci, wato gwamnatin 'yan gurguzu. Shi kuma Elon Musk ya imanin cewa irin wannan gwamnati babu abin da take sai lalata duniya da kawo cikas. Wannan shi saka shi wando guda da Maduro. Bugu da ƙari, Elon Musk bai da kamfani ko guda a ƙasar Venezuela, babu kamfanin motar shi ta Tesla a can, bai da intanet ɗin Starlink a can. Wow, ba kamfanin Venezuela da ke talla akan shafin sa na sada zumunta na X ba su da yawa. Wannan shi ya bashi ƙwarin gwiwa tsokanin shugaban ƙasar. Amma akwai wani abu guda, ba zai taɓa gwada hakan da ƙasar China ba, saboda Xi Jinping shugaban ƙasar na China ya fi Maduro tsauri da haɗari. Ba zai taɓa magana kan Xi Jinping a shafin sada zumunta na Twitter, balantana ma ya tsokano shi damban keji. Ba don komai ba, saboda akwai dukiyarsa a Beijing. Kawai dai Elon Musk yana tsokano wanda ya raina ne. Ba shi da aiki kullum da ya wuce rigima da masu amfani da shafin sada zumunta na Twitter, ya soki wancan, ya tsokana wancan, ya magana akan wancan da dai abubuwa makamantan haka. Hatta kai ga ya fara tsokano shugabannin ƙasashen duniya. Kuma yana samun damar yin hakan ne ba don komai sai don ɗaurin gindi da yake samu da ƙasashen yamma. A kullum nakan kawo muku labari kan ƙasa da ƙasa sun faɗa yaƙi, musayar kalamai, Yaƙin kasuwanci da na yanar gizo, amma wannan labarin ya ɗan sha bamban. Magana ce akan musayar fursunoni tsakanin Rasha da Amurka, wanda shine mafi girma tun bayan yaƙin su na cacar baki, wato Cold War. Wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin diplomasiyar da ba kasafai ake samun shi ba. Ga kuma cikakken bayani akan musayar fursunonin. Hakika wannan ya kasance babban al'amari, jirage biyu sun sauka duk a lokaci guda. Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris sun tarbi fursunonin da runguma. Haka ma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Ƙasashen yamma da ƙasar Rasha sun yi musayar fursunoni kamar na gaya muku a baya, bayan kwashe tsawon watanni 18 na tattaunawa. Fursunoni 24 a ƙasashe bakwai: Amurka, Jamus, Poland, Norway, Slovenia, Rasha da Belarus. Musayar ta faru ne a babban birnin Turkiyya, Ankara. Wannan musaya ta kasance mafi girma tun bayan yaƙin cacar baki tsakanin Rasha da ƙasashen yamma, wato Cold War. Rahotanni sun bayyana cewa tattaunawa musayar fursunonin ta fara ne a ƙarshen shekarar 2022, a lokacin da Rasha da Amurka suke tattauna akan sakin Brittney Griner, sanannen 'yan wasan ƙwallon kwando a Amurka. Ita dai Moscow ta ce wani mutum guda take so a sako mata a wannan lokaci, mai suna Vadim Krasikov. Wannan mutumin ya kasance ɗan aikin yin kisa, kazalika tsohon jami'in leƙen asirin ƙasar Rasha. An zarge shi da kashe wani mutumi a birnin Berlin na Jamus, hakan yasa aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Vadim ya kasance na kusa da Vladimir Putin. Yasa a lokacin da aka fara tattauna, Amurka ta taɓo Jamus akan cewa Rasha na so a sako mata wannan mutumi. Da fari dai Berlin bata ce komai ba har zuwa watan Mayun shekarar 2023, lokacin da Rasha ta kama wani ɗan jarida daga ƙasar Jamus da ake kira da Evan Gershkovich. Bayan kwana guda da Rasha ta kama wannan ɗan jarida, Biden sai ya kira mai bashi shawara kan harkokin tsaro, inda ya ce yana so a amsa masa wannan ɗan jarida da kuma wani tsohon jami'in sojin su mai suna Paul Whelan. Amma mabuɗi ga faruwa hakan shine Rashikov. Domin tabbatar da faruwa hakan kuma, Washington na buƙatar ta shawo kan Jamus. A wannan lokaci ne sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya gana da takwararsa ta ƙasar Jamus akan hakan. Bugu da ƙari, Biden ya gaya wa Olaf Scholz, Chancellor na ƙasar Jamus, a wayar tarho cewa yana so fa a yi wannan musaya. A watan Janairun shekarar 2024 kuma Olaf Scholz ya kai ziyara Amurka, inda ya gana da shugaban ƙasar Joe Biden. Hannu ya tabbatar masa da cewa ya amince da musayar ba don kowa ba sai don shi. Ana cikin wannan tattaunawa ne kuma kwatsam aka samu labarin mutuwar Alexei Navalny, babban ɗan adawa ga Vladimir Putin kuma wanda ƙasashen yamma suke matuƙar so da goyon baya. Ya mutu ne a gidan kaso a Moscow. Mutuwar Alexei Navalny ta saka tattauna ga baki ɗaya cikin haɗari, amma an yi nasarar shawo kan al'amarin a wajen wani taro a birnin Munich, inda mataimakin shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta lallashi ƙasar Jamus akan wannan musaya. Sai dai a wannan lokaci ba iya ƙasar Jamus Amurka ya kamata ta sanar ba, akwai ƙasar Slovenia. A nan ma gwamnatin ƙasar ta kama wasu 'yan ƙasar Rasha guda biyu suna tsare a gidajen kaso. Hakan yasa Biden ya taɓo shugaban ƙasar na Slovenia. Wani al'amari ya faru ne 'yan sa'o'i kaɗan kafin ya ce ya janye takararsa a zaɓen shugaban ƙasar na wannan shekara. Ita kuma Moscow an ce ta dawo cikin tattaunawa ne makonni kaɗan da suka gabata, inda ta ce ita a shirye take da ai wannan musaya. Cikin sauri Moscow ta haɗa gabaki da Amurka da ta tsare a gidan yari da waɗannan Jamusawa, ta haɗa su a jirgi ta tasa ƙiyarsa zuwa birnin Ankara da ke Turkiyya. Haka ma ƙasar Amurka ta haɗa gabaki da fursunan nasa ta sa su a jirgi guda zuwa Turkiyya. A nan ne aka yi musayar, sannan aka tura kowa zuwa ƙasarsa. Shugabannin ƙasashen biyu sun tarba ta musamman ga fursunan nasu haɗi da sauran iyalansu.
It was a good homecoming.
Hakika na ji daɗin dawowa gida. Yanzu zan gana da iyalaina bayan na sha ɗaurin shekaru 5 da watanni 7 bisa wasu zarge-zargen ƙarya na gwamnatin ƙasar Rasha.
Government.
Tun bayan ɓarkewar yaƙin Ukraine da Rasha ne dai Amurka da Rasha suke kara ƙahuna. An yi barazana kala-kala hamma da makamin nukiliya. Amma wannan al'amari shine babban nasara ga diplomasiya. Kazalika babban nasara a ƙasashen biyu, domin sun samu sun kubuto da mutanensu daga gidajen yarin abokan gaba. Yanzu kun mu tattauna akan wani yanayi marar daɗi tsakanin ƙasar Pakistan da tsofaffin iyayen gidanta a gabas ta tsakiya. Ƙasashe irin su Saudiya, haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Kuwait, Qatar da dai sauransu. Ƙasashen Larabawan sun korafi tare da yin gargaɗi akan yadda 'yan ƙasar Pakistan suka yi yawa a nahiyar tasu, wanda ya kai su ga samun miyagun laifuka kala-kala. Uwa uba wasu na ɗebo mutane a ƙasar Pakistan suna kawo su gabas ta tsakiya domin yin bara. A cikakken bayani akan hakan. A ƙasar Pakistan, yawancin matasan ƙasar zukatansu cike suke da burukan samun ingantacciyar rayuwa. A gurinsu gabas ta tsakiya shine gurin da ya dace da su samu wannan rayuwa da suke mafarki. Idan suka yi aiki tukuru, rayuwarsu za ta iya canjawa cikin ƙanƙanin lokaci. Amma kuma matsalolin da suka faru kwanan nan tsakanin ƙasar Pakistan da ƙasashen Larabawa ya kashe wannan mafarki nasu. A lokacin wani taro na musamman akan bakin haure da aka yi a gabas ta tsakiya, ƙasashen Saudiya, Qatar, Kuwait, Abu Dhabi sun yi korafi akan yawan ƙasar Pakistan a ƙasashen nasu. Ƙasar Saudiya kawai tana ɗauke da Pakistanawa Kwatar miliyan 1.600 a baya kenan, amma yanzu kimanin miliyan 1.800 ne ke zaune a cikin ƙasar. Sannan mafi yawancin miyagun laifukan da ake aikata a ƙasashen, a ƙarshe akan samu 'yan ƙasar Pakistan da hannu a ciki. Wannan ƙorafi da ƙasashen Larabawa suka yi ya kasance mara daɗi ga ƙasar Pakistan. Mafi yawancin Pakistan da ke zuwa ƙasar Saudiya suna zuwa ne da sunan aikin hajji, da ƙarshe su ƙare akan tituna da yin bara. Sannan an samu labari kala-kala na Pakistana maza na yi wa mata bidiyoyi a haɗaɗɗiyar Daular Laraba Abu Dhabi. Ma'aikatan lafiya daga Pakistan sun ƙi aiki a Kuwait, sannan leburorinsu ba sa shin amfani da kayayyakin kare kai a Qatar. Ta ɓangaren gwamnatin ƙasar Pakistan kuwa, domin yin maganin wannan matsala, ta soke fasfo ɗin mabarata akalla 2,000 tare da haramta musu fita ƙasashen waje na tsawon shekaru 7. Wannan mataki da suka ɗauka ba wai kawai saboda ƙorafin da ƙasashen Laraban suka yi ba ne, har da wata matsala da ke faruwa a cikin gida. Tabarbarewar tattalin arzikin Pakistan na da nasaba da matasa da ke barin ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa a shekarar 2022 kawai matasa masu ilimi da suka bar ƙasar Pakistan sun haura 750,000 sun fice da ƙasar ne domin neman ingantaccen rayuwa a ƙasashen waje. A cikinsu akwai ƙwararrun ma'aikata akalla guda 92,000 kamar likitoci, injiniyoyi, masana ilimin na'ura da yanar gizo, inda suka je ƙasar Saudiya, Dubai suna neman aikin yi. Wannan rahoto ya fito ne daga ma'aikatar da ke kula da ci gaban tattalin arziki a Pakistan. A tsakanin shekaru 40, sama da ma'aikata miliyan 8 ne suka hijira da ƙasar Pakistan zuwa Gabas ta Tsakiya. Saudiya da Abu Dhabi sun kasance manyan tashoshi ga waɗannan Pakistanawa. Ƙasashe kamar su Oman, Kuwait, Bahrain, Qatar su kuma suka biyo baya. Amma duk da wannan dalili, gwamnatin ƙasar Pakistan ɗin ba ta kunnen uwar shegu da ƙorafin ƙasashen Laraban ba. A sakamakon ƙorafin nasu, ta fara karɓar bayanan ma'aikatansu da ke ƙasashen waje. Gwamnatin ƙasar Pakistan ta kafa wata kwamiti bisa jagorancin Prime Minister ƙasar Shehbaz Sharif da ta fara aiki domin magance fitar 'yan ƙasar zuwa wasu ƙasashe. Sai dai wasu jami'an sun yi fargabar cewa 'yan ƙasashen nahiyar Afirka na iya maye gurbin Pakistan idan haka na su zuwa Gabas ta Tsakiya. Wannan hakan zai iya rusa mafarkin ƙwararrun ma'aikatan Pakistan, kuma suna matuƙar taimakawa tattalin arzikin ƙasar, musamman ma mabaratan. An yi tabbakin cewa yawancin Pakistan mabarata na zaune ne a ƙasar Saudiya da Iraki, sun zama babban hanyar samun kuɗaɗen musaya ga ƙasar Pakistan. Wannan al'amari dai ba iya ɓata ƙasar Pakistan suna ya idan duniya ba, har da nuna damuwa akan safarar 'yan adam. Hukumar da ke kula da shige da fice ta ce kusan kaso 90 na baratan da 'yan sandan ke kama a ƙasashen ƙetare 'yan asalin ƙasar Pakistan ne, inda suke amfani da bizar zuwa haji domin zuwa ƙasashen Larabawa yin bara. An kuma yi tafakin cewa kuɗaɗen da mabaratan suke haɗa a kowace shekara yana kaiwa dala biliyan 42, wanda ya daidai da kaso 12 na GDP ɗin Islamabad. Amma duk da aikin da gwamnatin take tukuru na magance bara ga baki da tare da samar da aikin yi, abubuwa sun ci tura. Yanzu kuma bari mu leƙa ƙasar Zimbabwe, ƙasar da ke zaune a kudancin nahiyar Afirka. Gwamnatin ƙasar ta dage zamtse wajen kama abokan adawa. A yanzu haka hukumar 'yan sandan ƙasar ta kwamishe masu fafutuka akalla 18 wanda ke aiki tukuru wajen ganin cewa an sako shugaban jam'iyyar adawa Jameson Timba wanda aka kama 'yan kwanakin nan. Kwamishin ya zo ne bayan da gwamnatin ƙasar ta samu labarin cewa masu fafutukar na haɗa gagarumin zanga-zanga a faɗin ƙasar gab da taron kolin ƙungiyar raya kudancin nahiyar Afirka. Ƙasar Zimbabwe da ita ke shirya tarbar bakin da za su halarci wannan taro na koli da zai gudana a ranar 17 ga wannan wata na Agusta. Rahotanni sun bayyana cewa huɗu daga cikin masu fafutukar an kwamushe su ne a yayin da suke cikin jirgin sama. Sauran kuma an kama su ne a wani gari da ke yammacin ƙasar da ake kira da Kariba. Rahotanni sun kara da cewa bayan kama masu fafutukar, an hana su gana da yan uwansu, balantana yin wayar tarho. Uwa uban azabtar da su na tsawon sa'o'i kafin a mika su ga hukumar 'yan sanda. Hukumar 'yan sandan ƙasar ta zarge su da laifin haɗa gagarumin rikici a faɗin ƙasar bayan da sun taka rawa wata 'yar gajeruwar zanga-zanga na kira da a saki shugaban jam'iyyar adawa James Timba da ke shugabantar jam'iyyar CCC wadda ke adawa da jam'iyya mai ci. Timba ya karɓi ragamar shugabancin jam'iyyar ne bayan da tsohon shugaban jam'iyyar ya aje aiki a watan Janairun wannan shekara. Kafin aje aiki ya kira cewa gwamnati mai ci ta riga da ta lalata wannan jam'iyya, shi yasa zai bar ta. Gwamnatin ƙasar ta kama Timba ne a gidansa a ranar 6 ga watan Yunin wannan shekara tare da wasu mutane 17 bisa zarginsu da gudanar da wani taro mara dalili kuma ba bisa doka ba. Jami'an sandan ƙasar sun kama hujjan kama Timba ne da cewa magoya ba sun riƙa jifansu da duwatsu, sannan sun gudanar da wani taro da bai samu lasisin hukuma ba. A cikin waɗanda aka kama hada ɗan cikin Timba. Jam'iyya mai ci a yanzu da ake kira da ZDPF ta kasance kan karagar mulki tun daga lokacin da ƙasar Zimbabwe ta samu 'yancin kai a shekarar 1980. Shi kuma shugaban ƙasar na yanzu Emmerson Mnangagwa ya kasance kan karagar mulki tun daga shekarar 2017. Zaben shugaban ƙasar da ya gudana a watan Agustan shekarar 2023, Emmerson Mnangagwa shine lashe zaɓen da kaso 52 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, wanda ya bashi damar wucewa tenuwa na biyu. Inda shi kuma shugaban jam'iyyar adawa ya samu kaso 44 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Haka yasa jam'iyyar adawa ta yi kira da cewa an yi makuɗi.
Ta kuma buƙaci a gudanar da sabon zaɓe, har wasu hukumomi a yankin da ma na wajen nahiyar suka fara sa ido akan al'amuran, kamar ta hukuma a ƙasar Afirka ta Kudu da ƙasar Amurka. Kazalika, hukumar da ke kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar ta zargi jam'iyya mai ci da amfani da dubara domin ci gaba da kasancewa akan karagar mulki, kamar kwamashi abokan adawa da take haƙƙin bil'adama. Sai dai jam'iyyar ta fito ta ta gabaki ɗaya waɗannan zarge-zarge. To masu kallo na, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Mai za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san ɗan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ma'ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketers, wannan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gifts. A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin, kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin bane, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya. Kuna taɓawa da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa, za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendorstack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Ku maza maza ku sauke Vendorstack akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar kuma ta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.